Wannan makon shirin lafiyarmu zai mai da hankali ne akan abubuwan da aka mayar da hankali akai a wurin babban taron ƙasa da ƙasa akan cutar AIDS da ya gudana a ƙasar Jamus. Wata ƙwararriyar likitar Najeriya da ta halarci taron na Jamus ta yi mana bayani a game da ci gaban da aka samu a fannin yaƙi da cutar. Mun kuma ji daga bakin wasu da ke rayuwa da cutar ta HIV akan ƙalubalolin da ke tattare da rayuwa da cutar a Najeriya. Bugu da ƙari kuma, wani binciken da aka gudanar ya nuna cewa wani maganin cutar da ake yin allurarsa yana tasiri 100% wajen baiwa mata kariya daga kamuwa da cutar HIV. Labaran da muke ɗauke da su a cikin shirin na wannan makon kenan. Muna muku lale marhaban da kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu na wannan makon wanda ni Aisha Mu'azu zan gabatar. An kammala taron AIDS na ƙasa da ƙasa wanda ya gudana a ƙasar Jamus, inda aka bayyana ci gaban da aka samu da kuma sauran ƙalubalolin da ake cin karo da su wajen yaƙi da cutar HIV da AIDS. Daga cikin abubuwan da aka gano, masana ilimin kimiyya sun bayyana cewa wani mai fama da cutar HIV wanda aka yi wa lakabi da Berlin patient, wanda ya nuna alamun ya rabu da cutar bayan lokaci mai tsawo yana shan maganin, sannan aka yi mishi dashen 'ya'yan halittu. Rahoton hukumar UNAIDS na bayan nan ya nuna cewa an samu raguwar mutanen da suke mutuwa a sanadiyar cutar AIDS da kaso 69 tun bayan yawan mace-macen da aka samu a 2004. Sai dai kuma an samu sabbin kamuwa da cutar akalla miliyan 1.3 a 2023, inda mafi girman kason sabbin kamuwar ya kasance a nahiyar Afirka. Za mu fara daga ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda ake fafutukar ganin an rage yaduwar cutar da ƙwayar virus take sanadinta.
Rahoton Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da cutar AIDS ko SIDA na shekarar 2024, wanda aka fidda a lokacin taron yaƙi da cutar SIDA na duniya da aka yi a bana, ya nuna cewa mutane miliyan 30.7 da ke ɗauke da cutar HIV ke shan magani a yanzu haka. An samu raguwar mace-mace masu alaƙa da cutar SIDA da kashi 69 cikin 100 tun bayan da cutar ta yi tsanani a shekarar 2004. Haka kuma an samu raguwar mace-macen da kashi 51 cikin 100 tun daga shekarar 2010. Bayanan rahoton sun nuna cewa an samu ci gaba wajen ba masu ɗauke da cutar damar samun magani da kuma raguwar mace-mace.
The data shows progress.
Bayanai sun nuna an samu ci gaba. Shekaru 9 da suka gabata, kashi 47 cikin 100 na masu ɗauke da ƙwayar cutar HIV ne kaɗai ke karɓar magani. A yau adadin ya kai kashi 77 cikin 100. Hakan na nufin an samu ƙaruwar kashi 30 cikin 100 na masu fama da cutar da ke samun magani cikin shekaru 9 da suka wuce. Amma har yanzu ƙasashen duniya ba su hau hanyar kawo ƙarshen cutar sida nan da shekarar 2030 ba. A cikin kowane minti ɗaya ana samun mutum ɗaya da ke mutuwa sakamakon rashin lafiyar da ke da nasaba da HIV.
Hukumar UNAIDS ta ba da rahoton cewa kusan rabin sabbin masu kamuwa da cutar HIV a shekarar 2023 na a gabashi da kudancin nahiyar Afirka, yayin da ake da kashi 15 cikin 100 a yammaci da tsakiyar Afirka. A shekarar, yara 120,000 suka kamu da cutar kuma 76,000 suka mutu sakamakon rashin lafiyar da ke da nasaba da sida. An dai fara ɗaukar matakan wayar da kan jama'a a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Je suis une orpheline totale.
Ni maraya ne, ni kaɗai ne a cikin 'yan uwana ke shan magani a duk rana kuma ina shan maganin ba fasawa. Ina ɗauke da ƙwayar cutar HIV tun lokacin da aka haife ni. Fiye da sau ɗaya na yi ƙoƙarin kashe kaina ta hanyar shan magunguna.
Masu lura da lamura sun ce yaƙi da kuma talauci su suka tsananta ƙalubalen da ake fuskanta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Haka kuma rashin samun daidaiton jinsi na ƙara tsananta haɗarin kamuwa da cutar ta HIV.
Gender inequality and gender-based violence.
Rashin daidaito tsakanin jinsi da cin zarafin mata sun sa mata a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya cikin haɗarin kamuwa da cutar HIV, musamman a tsakanin masu shekaru daga 20 zuwa 24.
Cibiyoyin ba da tallafi kamar na CISJEU na taka muhimmiyar rawa wajen daƙile yaduwar cutar da faɗakarwa.
Le CISJEU, c'est un centre convivial.
CISJEU ko CISJEU cibiya ce ta matasa wadda ke yin ayyuka da yawa, kamar samar da kariya da wayar da kan jama'a da kuma jinya, kamar yadda ake buƙata a al'umma don kuma al'ummar. Mun kuma ɗauki ma'aikata 150 tare da horar da su, 80 a makarantu, saura 80 ɗin kuma a cibiyoyin matasa.
A karon farko a tarihi tun bayan ɓullar annobar HIV ko SIDA a duniya, yawan masu kamuwa da ƙwayar cutar HIV a yankin kudu da hamadar Sahara ya ragu ainun, yayin da aka samu gagarumin ci gaba a yaƙi da cutar ta HIV ko SIDA. Sabon rahoton hukumar UNAIDS ya jaddada buƙatar ƙara samar da kuɗaɗe da kuma samun hanyoyin samun magani cikin gaggawa.
Esther Hindi, babbar jami'a kuma shugabar ƙungiyar mata masu fama da cutar HIV AIDS a Najeriya, ta yi mana ƙarin bayani a game da nasarori da ƙalubalolin da ake fama da su yayin da ake yaƙi da cutar HIV.
A gaskiya dai, in muka duba da lokacin da aka fara wannan fafatuka na da kuma gwagwarmaya da cutar HIV tun a shekaran 1989 kenan, wanda first infection din ya fara, a zuwa yau, gaskiya Najeriya ta samu ci gaba sosai. Domin lokacin da aka fara ainihin gwagwarmaya da wannan kalubala, lokacin da ba magani, ya zo ya zamanto cewa mutane ana siyan magani, wanda a lokacin da ake siyan maganin kuma gaskiya ana siyan shi da tsada ƙwarai, yayin da ya sa mutane da yawa sun rasa rayukansu domin rashin magani da kuma ba za su iya samu magani su saya ba. To amma da ikon Allah sai ya sa cewa a shekara 2020, 2005 aka samu magani, wanda aka samu asibitoci, manya-manyan asibitoci a ƙasa wanda suna basuwa, wanda ana siye shi amma da kuɗi kaɗan. So kaga daga can ya zama tun babu ya zama to akwai, har ya zama yanzu ana samun shi kyauta ba tare da sai an biya ba. So kaga ana son a samu test kit na abunan na awon jini, saboda kowa ya auna kanshi ya san matsayin shi ga wannan cuta din, domin akwai wanda mutane suke nan ɓoye da ba su san cutansu ba. Zai iya zamanto cewa mace tana iya haifar da yaro ya samu wannan ƙwayan cuta. Yana iya zama wani zai iya samu ta hanyoyi da yawa. Kaga ana ba mutane jini a asibiti, ana a lot of emergency da sauransu, a ba mutane, wani yana da shi baka sani. Amma kaga mutum ya auna jini ya san duk matsayin shi, yana shan magani, wayannan abubuwan nan duk za a kare su. To dole ne gwamnati ta yi kwamitin kuɗi da kuma kayan aiki, sannan a yi a tabbatar cewa suna nan available, ba za a zamanto tsofar gaban cewa nan da shekaru kaza ba za a samu ba. Sannan na biyu kuma, samun maganin ya zamanto cewa kamar mata masu ciki, PHC namu, ƙananan asibitoci na community, ya zamanto cewa wayannan services ɗin nan suna nan available a duk lokacin da mutum ya tashi, ba sai ka shiga mota ka yi tafiya da nisa ka biya kuɗin mota, ko kuma sai ka je da nisa ka je ka karɓi maganin ka bai zamanto cewa yana da shi. Sannan kuma akwai issue na stigma and discrimination, da shi tsangwama da kyama da tsangwama na wannan masu ɗauke da wannan ƙwayan cuta. Ka san yanayin yadda wannan na laruran HIV ta fara, ana gani kamar masu ɗauke da wannan cuta sai mutane ne masu zina, masu fasikanci, marasa addini da sauransu. Amma a gaskiyan gaskiya mun san cewa ba haka ba ne.
Mun leƙa jihar Kaduna a Najeriya, inda muka ji daga wasu mata masu ɗauke da cutar mai karya garkuwar jiki a game da ƙalubalen rayuwa da ita.
Na kai shekara 18. Akwai tsangwama ma ba ƙarama ba.
Kamar wace iri?
Saboda ina niƙa, sai da ya kasance ma ba na samun niƙa. Kuma ɗanka ma wasa da shi ma matsala ne. Za a nuna miki ai ga matsalan.
Gida kuma, cikin gidan da kuke ma ana nunawa gar da gar, za ka ji "Allah ya raba mu da masu cuta kaza." Gar da gar ake fitowa a faɗi. Tsangwama sai da ya yi kasance gaskiya ni na ma yi saɓo a lokacin.
Lokacin da na san ina ɗauke da wannan cuta, na kai shekara 15. Gaskiya da farko dai na shiga wani yanayi saboda mai gidana ya rasu ya banni da yara guda uku. To yara guda biyu suna da shi, suna shan magani. Wani lokacin sai mu tashi abin da za mu ci babu. Hakanan dai in shiga nan in fita nan, ina neman ma aiki ban samu ba saboda yanayin da nake ciki, ni da 'ya'yana mun rame mun lalace. Da ina sai da kayan miya, in na zo ma in na kasa shi ma ba a zuwa siya. Gidanmu duk wanda suka zo irin abin nan a dinga nuna maka kai da yara, in yaranka suka je ana wasa a yi ta koransu, in makota suka shiga haka za a yi ta koransu. Mun fuskanci ƙalubale kala-kala gaskiya.
Na farko na samu tsangwaman daga iyali, 'yan uwa. Hatta mijin da na aura ya samu cutar ma gudu ya yi. To sai ya kasance ko a 'yan uwa na, abokan addini na ma sun tsangwame ni. In fact, ni na tuna sosai sai da na koma ina bara a gindin masallaci saboda a gidan haya an kore ni, yara na an kore su daga makaranta, ba ni da inda zan tsuguna. A masallacin Sultan Bello ɗin nan na mata a bayan nake zama, kuma ni nake bara. Duk wanda ya sani a lokacin nan, shekara wajen 20 da wani abu da suka wuce, a nan nake zama ina bara. Ina gani a wannan tafiya na tsakanin samun sanin HIV status ina da yanzu, ina gani ban san abin da Hausa ake kira ba, na yi contemplating suicide so uku. Ni ɗauki raina so uku. Right from time dama akwai ƙalubale, amma yanzu abin ya ƙaru. Na farko shine maganan abinci. Duk wanda yake da wannan laluran yana shan magani, yana buƙatan abinci. To sai ya kasance yanzu abinci yayi tsada, kuma a ce ka sha magungunan nan ba abinci, maimako ka samu sauƙi za ka kuma faɗa wata fitina. To sai ya zo ya zamanto yawancin matanmu wa'yansu sai su tafasa ruwa haka nan su sha ruwan ɗumi a madadin abinci. Wa'yansu kuma haka nan ba sa shan magani, sai su dinga tsallake magani sai a lokacin da suka samu abinci sannan su sha magani, musamman masu yara masu ɗauke da HIV. To sai a ajiye, in dai ba abinci to ba za a ba yaro magani ba. Kaga wannan kuma yana iya kawo matsala game da shan maganinsu. Kalubale na biyu kuma shine maganan aure. Mutane da yawa suna da wannan tunanin cewa in kana da HIV dole ka auri mai shi. Amma muna nuna mutane yanzu mai shi na iya auren mara shi. Amma mutane ba sa so su yadda. Haka nan kurma sai ka ji ana cewa mazan aure na wuya, balle a ce mace tana da HIV. To yawancinsu ba sa samun yin aure. Nan kuma za mu yi wa gwamnati godiya sosai. Duk inda ka shiga, in dai asibitin gwamnati ne, to magungunan nan fa kyauta ne. Kyauta ne ko ina. Daga shi maganin HIV da muke sha har wanda yake kare ka daga HIV, wato PrEP, su kyauta ne. Ba za ka haɗa da da ba, shekara 24 kenan da na fara shan magani. A lokacin kaga muna siya a 60,000, 50,000, amma yanzu kyauta ne, alhamdulillahi.
An samu wata gagarumar nasara a yaƙi da cutar HIV da AIDS sakamakon wani bincike da aka gudanar a ƙasashen Afirka ta Kudu da Uganda. Masu binciken sun gano cewa wata allurar maganin cutar mai karya garkuwar jiki AIDS ta yi tasiri 100% wajen ba da kariya daga kamuwa da cutar a tsakanin mata. Iya rahotanninmu na wannan makon kenan. Domin ci gaba da samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya kuma, sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu haɗu a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.